Gwamnatin jihar Kano a Najeriya ta ce tana nazarin hukuncin babbar kotun da ta soke sabbin masarautun nan huɗu da gwamnatin ta kirkira domin ɗaukar matakin da ya dace ko kuma ya kamata a nan gaba. Kotun dai ta rushe dokar da ta baiwa majalisar jihar Kano damar kirkiro da sabbin masarautun ne a yau Alhamis. Ga ƙarin bayanin da Khalifa Dokaji ya aiko mana daga Kanan.
A yau ne wata babbar kotu da ke zamanta a titin Mila da ke unguwar Bompai a jihar Kano ta ba da umarni na kotu na soke dukkanin wata doka da majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi na ƙirƙirar sabbin masarautu guda huɗu. Rushe wannan masarautu ko soke wannan masarautu da kotun ta yi a yau ya biyo bayan karar da shugaban marasa rinjaye na tsohon shugabancin majalisar dokokin ta jihar Kano da ya gabatar, wato Honorable Nasiru Muhammad Gwarzo, wanda ya gabatar a kotun yana kalubalantar matakan da aka bi na yadda aka karɓi koken da wani ofishi na Ibrahim Salisu Chambers ya gabatar a gaban majalisar, yana kalubalanta ko buƙatar da ya gabatar na cewa a soke wannan ko a faɗaɗa masarautun da ke Kano. Lauyoyin kowane ɓangare da suka je wannan kara sun bayyana ra'ayoyinsu, a inda lauyan da yake kare gwamnatin jihar Kano ya bayyana cewa za su duba su gani kowane irin matakai za su ɗauka na gaba.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma za mu je Madagascar, inda tsibirin ke fatan samun babban birnin da ya fi kowanne kyau a nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar dai na son mai da wani ɓangare na babban birnin da ya cunkushe zuwa wasu filayen noma, sannan da bashi wani sabon suna. Amma manoma na adawa da wannan matakin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Jean Desire da iyalansa sun mallaki waɗannan gonakin shinkafa tun kaka da kakanni. Yana fatan nan gaba 'ya'yansu za su yi gadon su. To sai dai gwamnati tana da wani shiri da zai tilasta musu barin wurin.
Tsy atakalonay vola ny taninay.
Ba za mu sayar da gonakinmu ba, kuma ba za mu gusa ba.
Ary tsy hanaiky hafindra fa mahavelona anay ny taninay ary aina mifandimby amin'ny taranaka fara aman-dimby ny fambolem-bary.
Muna sayar da bulo-bulo don biyan buƙatun yau da kullum da kuma kuɗin makarantar 'ya'yanmu.
Ny biriky atao fitadiavam-bola anaovana ny asa aman-draharaha ary ampianarana ny zanaka.
Ina kuma iya sayar da amfanin gonata idan ban sami isassun kuɗaɗe daga bulon ba.
Gwamnati na son ta gina sabon babban birnin ƙasar da gidaje da bankuna da cibiyoyin kasuwanci. Ana jin gine-ginen za su ci dala miliyan 600. To sai dai kafin hakan ta yiwu, gwamnatin ta ce tana buƙatar eka 1,000 na gonakin shinkafa irin wannan, waɗanda ba su da nisa da babban birnin ƙasar na yanzu, Antananarivo.
Raha manana tanimbary ianao zany hoe.
Idan kana da eka 1 ta gonar shinkafa, a madadinta zan ba ka eka 5 a Bevoay.
Bivoy ɗin na can kilomita 700 daga Antananarivo ɗin, kuma mutane sun fusata.
A kowace rana muna samun dala 8 na Amurka idan mun sayar da kifinmu. Don me kake lalata mana cimaka?
Gwamnati na tayin bayar da diyyar dala miliyan 20 ga iyalai fiye da 700, kuma tana duba wasu hanyoyin.
Il est en train de chercher s'il y a à côté.
Ko shakka babu, muna neman sayan gonakin shinkafar da ba a nomawa ta yadda za mu sake tsugunar da mutanen da ke son ci gaba da zama a yankunan da ake noma shinkafar. Za mu nemi filaye a kurkusa don gina gidajen hukuma masu rahusa.
Shirin yana ɗaya daga cikin alƙawuran da Shugaba Rajoelina ya yi a yaƙin neman zaɓensa na gina babban birnin da ya fi kyau a Afirka.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban lauyan gwamnatin Isra'ila ya tuhumi Prime Minister Benjamin Netanyahu da cin hanci da zamba da kuma cin amana da ke da alaka da wasu shari'o'i daban-daban guda uku. Ana zargin Mr. Netanyahu ya karɓi kyaututtuka daga attajiran 'yan kasuwa, sannan ya babba da alfarma domin 'yan jaridu su wallafa labarai masu kyau a kansa. Ya dai musanta yin ba daidai ba, sannan ya ci yarfa ake masa. Kamfanin Google kuwa ya ce zai sanya tsauraran dokoki game da tallace-tallacen siyasa a shafukansa. Sabuwar manufar ta Google za ta soma aiki ne a nan Birtaniya gabanin babban zaɓen da za a gudanar a wata mai zuwa, sannan kuma a soma amfani da ita a sauran ƙasashen duniya kama daga watan Janairu. Wata ƙungiyar ƙasashen duniya da ke sa ido akan amfani da nakiyoyi ta ce ana ƙara amfani da su duk kuwa da cewa an haramta hakan a faɗin duniya. Ƙungiyar ta Landmine Monitor ta ce mutanen da suka taka nakiya a bara sun ɗara na kowace shekara yawa. Nakiyoyin dai sun kashe ko kuma jikkata kusan mutum 7,000 a bara. Ƙasashen da wannan lamari ya fi shafa kuwa su ne Afghanistan da Syria da Myanmar da kuma Ukraine. Ghana ta ayyana shekarar 2019 bana kenan A matsayin shekarar da ta ƙarfafa wa 'yan Afirka da ke ƙasashen waje gwiwar su ziyarci ƙasar. Kamar yadda hukumar kula da 'yan yawon buɗe ido ta ƙasar ta ce, daga watan Janairu zuwa na Yunin bana, an samu ƙaruwar yawan Amurkawan da ke ziyartar ƙasar da kashi 20 cikin 100, sannan kuma da ƙaruwar kashi 11 cikin 100 na waɗanda suka ziyarci ƙasar daga nan Birtaniya. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
A wannan shekarar, shekara 400 kenan tun lokacin da aka kai bayan farko 'yan Afirka zuwa wurin da a yanzu ake kira Amurka. Ghana ta ayyana shekarar 2019 a matsayin shekarar dawowa gida. Angela Matthews, wadda take daga California, na ɗaya daga cikin dubban Amurkawa da suka yi wannan tafiya.
I never thought I would make this trip. Never.
Ban taɓa tsammanin yin wannan tafiyar ba, ko alama. Ni da 'yar uwata mu ne rukunin farko na zuwa nan. Kuma abin sha'awa ne matuƙa.
Katafaren ginin Cape Coast ya kasance wata babbar cibiyar cinikin bayi. Angela ta yanke shawarar kai ziyarar ne bayan wani gwajin ƙwayoyin halitta ya nuna asalinta daga Ghana ne.
Mun gode maku a madadin duk wani a zuri'ata. Mun gode maku da kuka iya zuwa.
In our country,
A ƙasarmu can Amurka, ganin irin shugaban ƙasar da muke da shi a halin yanzu, yana da muhimmanci ka san matsayinka da kuma inda ka fito. Sake haɗuwa da kakannin kakannina ya sa ina jin na zo gida. Ya kuma sa na ji cewar ina daga cikin wata al'adar da ban taɓa gwada ta ba. Ina da al'ada, ina da mutanen da nake cikin su.
To amma ga wasu Amurkawa baƙaƙen fata, kai ziyara Ghana bai wadatar ba.
Go into Africa.
Shekara 5 da ta wuce, Lakeisha Ford ta koma ƙasar ta Ghana don soma sabuwar rayuwa. Ta bi sahun Amurkawa baƙar fata da yawa da suka koma nahiyar.
Any black person that is in the diaspora.
Duk wani bakar fatan da ke a wata uwa duniya ya kamata ya yi tattaki zuwa nahiyar Afirka. Ana kusa da kawo ƙarshen wannan babi. Baka sanin kana buƙatar ganin ƙarshen babin ta wata fuska, to amma zuwa nan zaka fahimce shi.
Ga Lakeisha, shekarar na kusa ga sauya ra'ayin jama'a.
This move is not about racism. This
Wannan yunkuri ba don wariyar launin fata ne ba. Wannan yunkurin don ci gaban Afirka da kuma makomarta ne. Ba ni ganin launin fata a nan saboda ina daga cikin mafi rinjaye. Kuma ina jin wannan wata dama ce da kuma alfarma.
That description.
Zancen mace baƙar fata a Ghana, babu wani abu irin haka, mace kike a Ghana.
You are a woman in Ghana.
Hukumomi sun yi kiyasin mutane 500,000 za su ziyarci Ghana a bana. To amma da wuya a san tasirin da hakan zai yi akan makomar ƙasar.